وما كان دعويهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جماعة الأمة الدنيا، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Alhamis, 15 ga watan 4, shekara 2021 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsir na Alƙur'ani na watan Ramadan, wanda a baya an fara Suratul Araf, bai wuce aya 3 a ciki. Wato yau za mu tashi kan famaka na da'awahum, kamar yadda Alaramma ya karanta mana. To asalin magana za ta faro daga wakammin ƙaryatin ahalaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun. Aya tana cewa wa kam min ƙaryatin, da yawa daga cikin alƙarya ta duniya, a halaknaha, wadda muka gama da ita da aka kawo dokoki suka saba, faja'aha ba'suna bayatan, sai azaban mu ta zo masu bayatan, wato da daddare, auhum qa'ilun, ko kuma suna baccin rana. A lokacin da abun ya same su, fama kana da'awahum, ba komi ne da'awa a nan alƙaulu ne, ba komi ne maganar su ba. Iz ja'ahum ba'suna, lokacin da bala'in mu ya zo masu, illa an qalu inna kunna zalimin, face kawai kalmar su ca suke mun cuci kanmu, mun zalunci kawunanmu. Ko yanzu mutum ya aikata son rai, aka kama shi gaban jami'an tsaro, aka ce me dalilin ka, sai ya ce wallahi son zuciyata kawai na biye mawa. Iyaka abin da zai iya faɗi kenan. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, sake karantawa, fala nas'alanna allazina.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ya ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim, lallai za mu tambayi waɗanda aka aika zuwa gare su, shine za a tambayi waɗanda aka turo wa manzanni, kuma wala nas'alanna al-mursalin, sannan kuma za mu tambayi su kansu manzanni ɗin. Sai ya ce yaya?
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Waccan tambaye za a tambaye su ne kan abin da suka aikata a duniya, da aka ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim, wato su manzan waɗanda aka aikawa manzannin za a tambaye su. To da aka aiko manzanni yaya, kun ansa ko kun ƙaryata? Kuma wala nas'alanna al-mursalin, su ma ma'aikan za a tambaye su a lokacin bayan an tambayi manzanni an ce ma za a jabtumul mursalin. Sannan Allah ce fala na qusanna alaihim bi ilmin, kuma za mu ba su labari ɗaya bayan ɗaya cewa ko da kun ba da labari saɓanin abin da ya faru, Allah zai gaya muku yadda abin ya faru, domin wa makon na ga'ibin, ba mu kasance akwai wani abu da aka taɓa yi wanda ba ma nan ba. Ko da taro ka je yanzu, za a iya a cikin taron kila ka je kama ruwa, a cikin taron kila ka je cin abinci, a cikin taron ana cikin abin da ake yi na taron kila wani ya kira ka a waya. Kenan za a iya kana wurin aka yi taro amma akwai abin da ba kan idonka aka yi shi ba. Ina fata an gane. Idan ka zo taro yanzu, duk bayanan da aka yi ka je kama ruwa baka san an yi ba, duk bayanan da aka yi lokacin ka kira waya baka san an yi ba, ko kuma ka kalli wani wuri wani ya zo yana gaya ma wata magana, an yi wani abu a taro amma hankalinka bai wurin. To shine shi Allah ya gaya maka wa ma kunna ghaibin, ba mu kasance akwai wani abu da aka taɓa yi wanda ba ma nan aka yi shi ba. Wannan yana fassara maka cewa Wani mutum bai taɓa zowa su biyu suka yi shawara ba. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabihum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksara. Kenan ba wani abu da aka taɓa yi Allah bai wuri, shine ma'anar wa ma kunna ghaibin. Sai ya ce wal wazn.
والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce wal waznu, abun awo, yawma izin, a wannan rana da Allah ke cewa za a zo da kayan awo, wa aqimul wazna bil qisti, sai Allah ce al haqqu, labarin awon nan fa gaskiya ne, ba jita jita. Faman saqulat mawazinuhu, duk wanda kayan awonsa suka yi nauyi, fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu cin nasara gobe kiyama. Yace wa man khaffat.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Yace wa man khaffat mawazinuhu, duk wanda kayan awansa kuma ya zamba su cika bayan aka ce khaffat yayi sako-sako bai cika ba, sai Allah ce to fa ulaika allazina khasiru anfusahum, wannan su suka yi hasarar kawunan su, ba asarar kuɗi ba, ba asarar mulki ba, asarar ta kai ce, khasiru anfusahum. Wani wuri ya ce khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. To wannan sun yi hasarar kawunan su ne bima kanu bi ayatina yazlimun, saboda zaluncin da suka kasance suna yi dangane da ayoyinmu, suna ƙaryata su. Wala qad makkannakum.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Allah ce wala qad haqiqa makkannakum fil ardi, mun ba ku matsayi a bayan ƙasa, waja'alna lakum fiha ma'aisha, kuma mun sanya muku maraya inda za ku nemi taro da kobo ku gudanar da rayuwarku, amma ƙalilan ma tashkurun, kaɗan ne kuke godewa. Ya ce
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Walaƙad, Allah ya ce haƙiƙa, khalaqnakum, mun halicce ku, summa sawwarnakum, sannan muka suranta ku, summa qulna lil mala'ikati, sannan muka gaya wa mala'iku, usjudu li Adam, ku yi sujjada ga annabi Adam. Wannan shi kuma yana nuna maka ana jagorancin duniya ne da ilimi ba da yawan shekaru ba. Nan Iblis ya girmi annabi Adam, sannan mala'iku su ma sun girmi annabi Adam, domin gabansu za a halicci annabi Adam ɗin har Allah yake gaya masu, sai suke cewa a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Yace qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Har suke kawo korafi, yanzu Allah ka halicci wanda za su yi ta saba maka, suna zudda jina ne, suna yin zalunci a bayan ƙasa, ga mu kuma muna tasbihu da gode maka. Allah ce na san abin da ba ku sani ba. So a nan kaga Allah na nuna maka kenan mala'iku da Iblis sun girmi annabi Adam. Amma da Allah ya sanar da Adam wani ilimi, wa allama Adam al-asma'a kullaha summa aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Kenan da aka koyar da shi wani ilimin da su ba su da shi, sai aka ce to usjudu li Adam, ku yi sujjada ga annabi Adam. Kuma dama wannan alkawari ne tun kafin halitta shi Allah ya gaya masu cewa idan na halicce shi, fa'iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, to faqa'u lahu sajidin. Idan na halicce shi na suranta shi, to ku yi masa sujjada. To nan fasajadu da aka ce ku yi sujjada, sai suka yi sujjada su duka, illa Iblis, sai dai Iblis, lam yakun min sajidin, bai kasance daga cikin masu sujjada ba. Fal istisna'u munqadi'un, wannan istisna'i munqadi'i ne ba muttasili ba, saboda shi Iblis bai daga cikin jinsin mala'iku da aka ce summa qulna lil mala'ikati, sai muka cewa mala'iku usjudu, ku sujjada li Adam, ga annabi Adam. Fasajadu, sai suka yi sujjada su mala'iku, illa Iblis, sai dai Iblis. To kaga Iblis din bai jinsin mala'iku. Suratul Kahfi ta yi bayani, Fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaka an amri rabbih. Shi Iblis lam yakun minas sajidin, bai kasance daga cikin masu sujjada ba. To yaya?
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Qala, sai Allah ya ce ma mana aka mi ya hana ka kai Iblis? Bari ka ji illa irin ta girman kai. Allah ya tambayi Iblis, ma mana aka mi ya hana ka Allah tasjuda da baka yi sujjada ba, iz amartuk, lokacin da na umarce ka cewa ka yi sujjada? Qala, sai Iblis ya ce ana khairun minhu, ai na fi shi, na fi annabi Adam din daraja. To a nan Allah ya halice ka kai Iblis, ya kuma halicci Adam. Kai ne za ka yi bayanin wanda ya fi daraja ko wanda ya yi kuku duka? Ɗaya daga cikin shishigi kenan da ya ce ana khairun minhu, ai na fi shi daraja. Hada ƙarin bayani ya ce dalili, khalaqtani min narin, saboda ka halicce ni ne daga wuta, wa khalaqtahu min dinin, shi kuma ka halicce shi daga laka. To a nan shi ya yi lissafi ne nashi na ka, ya ga cewa ai wuta ita tafi mi, ita tafi ƙasa daraja a fahimtar shi, saboda yana ganin wuta ai ita tana da haske, sannan kuma za ta iya ƙona abu, tana da fawa dai fiye ga ƙasa. Alhali kuwa kowanne daga cikin biyun nan in ka ɗauki darajar shi tana da ƙima da mutunci irin nata, domin Allah ya kira wutar mai amfani da ya ce a fara'aitumun naran lati turun, ya ce a antum an sha'atum shajarataha am nahnu munshi'un, ya ce nahnu ja'alnaha tazkiratan, sai aka kira ta mi wa mata'an. Ashe wuta ita ma mata'a ce, wa mata'an lil muqawin. Ina fata an gane. To idan muka kalli kuma ita ƙasa, ita kuma Allah ya aje mana arziki a cikinta. A nan ne ake shuka gero, dawa, masara, shinkafa, duk wani ruwan da za a yi daga sama nan ne ruwan zai zuba, kuma a ciki za a hidda ma'adani, duk wani zinariya da azurfa da kwalta a jikin ƙasan nan ake samun shi. Ƙala fiha tahayawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. To sannan ita kuma wuta tana da fawa na duk wani kangararre da za a yi a duniya, ita za ta yi maganin shi. Ina fata an gane. Sannan kuma duk abubuwan da za a sarrafa a amfana da su, ita wutan nan da ita ake sarrafawa. Don haka to tun da wuta tana da daraja irin tata da Allah ya faɗa, ita ma ƙasa tana da daraja irin tata, to a nan ka bari wanda ya yi su duka ya yi bayani. Ina fata an gane. To shaidan shi karab sai ce ana khairu minhu, na yi shi daraja. Da haka a ƙa'ida ko diram kaga an aje, in ka bubuga shi ka je na ƙara, to ba komi cikin shi. Ko mutum ka dungura ka je na ka san ko ni waye, ba a komi, ƙarya yake, ba kowa ba ne. In kowanne bai wannan bayanin da ka taɓa diram ka je na ta ƙara, ba komi ciki. Amma in cike tab yake dim dim kawai, shiru ne, shirun za ta yi ma bayani. To saboda haka da ya zo yana cewa ana khairun minhu, a ba haka nan ba ne, ya bari a faɗi. Ka zo kana nahiwa na kuɗi, ni ke da kuɗi, nahiwa na ilimi, duk nahisuwa na ilimi, ƙarya kake. Ka bari shi abu shi ke hidda kanshi da kanshi, shi ke bayanin kanshi. Ina fata an gane. To sai ya ce ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Sai yaya?
قال فاهبط منها.
Fama yakunu
فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Ya ce ƙala, sai Allah ya ce fahabid minha, to ka safka daga wannan gidan, shine fahabid, ka sauka. Wannan duk sanda aka yi kalmar fahabid, safka daga wurin daraja zuwa abin da yake shine ƙasa. Ina fata an gane. Shi yasa aka ce wa inna minha lama yahbidu min khashiyatillahi, daga cikin duwatsu kenan, sabkowa ne daga wuri mai daraja zuwa ƙasa. To sai aka ce to nan shi ya sauka daga aljanna zuwa wuri makaskanci. Fa ma yakunu laka, Allah ce bai kamata gare ka an ta takabbara fiha, kai girman kai cikin aljanna ba, fakhruj, ka fita, innaka minas sagirina, kana cikin kaskantattu. Saboda haka Nau'in girman kai shine ka gaza sallama ma wanda ya fi ka. Nau'in girman kai kuma ka ɗaukaka kanka da kanka. Kaga wannan na farko ya yi girman kai ga Annabi Adam da Allah ya zarata. To shi kuma ya yi lissahi ne ganin cewa ya girme shi. To shi kuma daraja daban, adadin shekaru daban. Ina fata an gane. Ana iya ganin mai gadi ya girmi mai gida. Ana iya ganin masinja ya girmi mai ofis. Ana iya ganin bafade ya girmi sarki. Yana hana ya kai. Akwai bafadan da shi wannan bafadan ya yi tare da mahaihin sarkin wancan. Gaban shi aka haife shi suka zo suna mai tawai. Allah sarki bafade tun da bai da gado gidan yana kallo. Wannan yaro ya zo ya naɗa kai da tsumma ya zanna, shi kuma ya zo ya faɗi gaban shi. To ya yi lissahi da shekaru mana ya aiki sarki mu sha kallo. Ya aiki sarki da Allah. To shi ne nan shi ma shi shaidan abin da ya nemi ya nuna kenan, Allah ya nuna masa ba haka ba ne. Qala anzirni.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين.
Qala, sai shaidan da aka tsine mashi aka kore shi sai ce to anzirni, Allah saurara mani, ila yaumi yub'asun, zuwa lokacin da za a tada su mutane. Qala, sai Allah ce innaka minal munzarina, kana daga cikin waɗanda za a saurara mawa. Wata aya a wani wurin ta ce ila yaumil waqtil ma'lum, saurara wadda za a yi ma zuwa lokaci sananne ne, domin aka saurara mashi ila yaumi yub'asun ya zama ba zai mutu ba kenan. Amma sai aka ce a'a, za dai a saurara ma ila yaumil waqtil ma'lum, ranar da za a kashe kowa. Sai ya ce yaya?
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
La tajidu aksara.
ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Ya ce ƙwala, sai shi shaidan ya bayani ya ce fabi ma aghawaita ni, saboda hallakar wadda ka yi mani, sababiyya hallakar da ni da kai, to ni kuma la aqudanna lahum siratakal mustaqim, su mutanen Adam sai na zo na zanna masu duk wata hanyar ƙwarai, duk wani abun kirki sai na zo na yi ƙoƙarin hana su shi. Shine la aqudanna lahum, zan zanna masu kan siratakal mustaqim, titin ka miƙaƙƙe. Summa la'atiyannahum, zan zo masu min baini aidihim, ta gaba gare su, wa min khalfihim, da bayansu, wa an aimanihim wa an shama'ilihim, in zo masu ta dama da hagu. Wasu suka kawo an ɗin nan a matsayin banda ɓangaren dama da ɓangaren hagu, saboda ba a ce min baini aidihim wa min khalfihim wa min aimanihim wa min shama'ilihim ba. Sai suka ce an ɗin nan tana nufin banda dama da hagu, kuma gaskiya dama ita an tana zuwa matsayin min, wannan an ɗin matsayin su ɗaya da min ana. Don haka za a zo ta dama da hagu, domin dalilin da suka kafa cewa in aka ce wa min wa an aimanihim wa an shama'ilihim, wai saboda akwai mala'iku waɗanda suke tsaro, shi ke sa shaidan ba zai zo ta wannan ɓangaren ba. Shi ko wannan gaba da bayan ma ai Allah ce lahu mu'aqibatun min baini aidihim wa min khalfihim yahfazunahu min amrillahi. Saboda haka an aimanihim an shama'ilihim matsayin su ɗaya da min a nan. Shaidan ɗin zai zo ta gaba da mi baya, hagu da mi dama. Saboda haka hatta sama da ƙasa ta ko ina zai iya kawowa wasu wasi. Ina fata an gane. Sai ya ce yaya?
قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Ƙala, sai Allah ce to ukhruj minha, fita dai daga aljanna. Duk wannan bayanin maz'um, kaga a nan kuskuren shi kwara ɗaya ne, wato rashin regretting, kuskuren ɗaya rashin nadama. Da aka faɗi laifin, abin da ake nema wurin shi ya tuba, amma sai ya yi girman kai, ya bore, ya nuna shi ba zai yi saranda ba. To.
To kenan kana jira ne a baka haƙuri kai a matsayinka na bawa da aka halitta, ina fata an gane. To a nan yana faɗin wannan sai Allah ce to fakhruj minha, fita daga aljanna dai, maz'uman kana abun zargi, madahuran abun korewa daga ramar Ubangiji, ba kai kaɗai ba, laman tabi aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikin su mutane, la'amla anna jahannama minkum ajma'in, sai na cika wuta jahannama da ku baki ɗaya. La'amla anna jahannama da ya ratsa minkum ɗaya ne, sai zai ce la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi, amma ya sa minkum ɗaya ne. Ya ce yaya?
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Wa ya Adamu, abinda baya son dai hasada, sai Allah ya gaya ya ce ya Adam, ya kai Adam, uskun ka zauna anta kai wa zaujuka da mataka aljannata a cikin aljannan nan. Kaji hada taukidi. In aka ce wa ya Adam uskun kadai ma aka ce wa zaujuka aljannata karatun yayi, amma sai aka ƙara anta saboda taukidi. Wa ya Adam, ya kai Adam, domin duk inda fi'ilul amri yake irin wannan mabnin ala sukun akwai fa'ilin shi damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu din anta, dama akwai anta cikin uskun ko da ba a bayyanar da ita ba, to sai aka ƙara ta dan taukidi. Allah ce uskun ka zauna kai Adam, anta kai din ne, wa zawjuka da matarka aljannata cikin gidan aljanna, fakula min haisu shi'tuma, ku ci daga cikin gidan aljanna nan duk abin da kuke buƙata, amma ga sharaɗi, wala taqraba hazihi shajarata, kada ku kusanci wannan itaciya, fatakuna min azzalimin, za ku kasance daga cikin azzalumai. Yace yaya?
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Fa waswasa lahum ash-shaytanu, sai shaydan kawai masu waswasi. Saboda a nan akwai tarihi na ƙarya da ake yi ka riƙe da shi, cewa wai da shaidan ya zo aka jeho shi duniya, sai ya rasa yadda zai ya koma aljanna ya koro Adam, wai sai ya samu wata macijiya, macijiyar ita ta haɗe shi ta tahi da shi cikin gidan aljanna, da ta je can sai ta amayar da shi. Sai ya je ya sa masu wasuwasi. Shi kuma kalmar wasuwasi a zuciya ake sawa mutum, ba sai an gan shi ba. Shaiɗan Allah ya ba shi tasiri na sa wasuwasi, domin shi kan shi wasuwasin Allah bai ce shaiɗan ne kaɗai ba, har mutum yana jefa mutum wasuwasi. Domin Allah ya ce allazi yuwaswisu fi sudurin nas, sai ya ce mi minal jinnati wan nasi. Kenan a cikin mutane akwai masu sa wasuwasi, akwai mi a cikin aljanu ma akwai masu sa wasuwasi. To nan sai Allah ce fa waswasa lahum ash-shaytanu, shi shaytan sai ya sanya musu waswasi, liyubdiya lahuma, don ya bayyana masu ma wuriya anhuma, abinda aka ɓoye masu min sau'atihima na munin tsarecin su. Wa qala ma nahakuma rabbukuma, sai ya gaya musu a cikin waswasi, ya ce ba dan komai Ubangijinku ya hana ku an hazihi shajarati, dangane da wannan itaciya ba, illa an takuna malakaini, sai dan kadda ku zan mala'iku guda biyu, aw takuna min al-khalidina, kuma kar ku kasance daga cikin madawwama. Anan kaga kalma qal ta shigo, kalmar qala kuma alƙaulu magana ne gaba da gaba. Saboda haka Allah ya bashi tasirin da ya je ya magana da su gaba da gaba, kuma ba tare da wata macijiye ba. Ya ce abin da ya sa aka hana ku illa an takuna mi malakai ne, sai dan kada ku zama mala'iku guda biyu, aw takuna min al-khalidin, dan ku zama madawwama. Kenan idan kaga mutum yana so ya daɗe a duniya, baya son mutuwa, gado ye ga Adam. Ba wani ɗan adam da zai ce yanzu mutuwa kawai nake so, ko ka je na ca kashe ni, to bakin ciki ne, ba wai jin daɗi ba ne. Ka ji mutum ya ce wallahi sai dai a mutu, to ba wai tsabar jin daɗi ba ne, bai zuwa ya ji daɗi ya sha ni'ima ya ce wallahi kawai yanzu mutuwa kawai nake so.
Wancan abin da ka ji ya faɗe shi gatse ne. To nan ma Adam dalilin cin itace ya ji auta kuna minal khalidin, dawwama ce a daɗe ana shan daɗi. Saboda haka gado muka yi tun Adam, ɗan Adam yana so ya zama shi ta rayuwa. Eh, bai son gushewar ni'ima sam. To yaya?
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Wa qasamahuma, sai ya rance masu, ya ce inni lakuma laminan nasihin, ni ina daga cikin masu yi maku nasiha. Kalli wannan magana, bawa ne ka gan shi cikin gidan aljanna, gaya ya girme ka dattijo, kuma ya kwamtsa ma rantsuwa, kuma aljanna ka gan shi. Ga mana abin da zai hana ka yadda. To ai me yasa yanzu malamai suke da lasi na halaka da jama'a? Saboda zaka ga mutum cikin masallaci kuma ga geme, ga cazbi, ga rawani ya sha, kuma ga ya tsakiyar masallaci da hurhura, kuma ya ce annabi sallallahu alaihi wa, ya zaka karyata shi? Ai abubuwan da zaka girmama sun yawa. Na farko ga tsohon shi, ga alkyabbar da ya sa, ga geme shi yayi fari, sannan kuma ga littahi gaban shi, ga sunan manzon Allah, ga kuma an ce malami ne, kuma cikin masallaci an ce ma masallaci ɗakin Allah ne, kuma a masallacin ma gidan gaba aka bashi. Ya waiwayo ya kallo ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka ƙaryata shi? Yanzu in gidan giya ka gashi da yayi magana kana iya ce mai tsohon banza. To masallaci yake. To ba yau aka fara ba wannan, shi kuma cikin gidan aljanna yake karewa dai. Duk wanda ka gana sallah duniya saboda aljanna ne, da mai azumin nan da muka sha yau, zakka, kyautata ma iyaye, sadaka, to sai ma ka gan shi cikin aljanna, ga man yanda za ka kiyar da shi. Kuma ga rantsuwa yayi, kuma aljanna nan ya riga ka shigarta, kuma ya gwada ma wani sirri da baka san da shi ba, ya ce hal adulluka ala shajaratil khuldi, itace ma ya rada mata suna, sunanta itaciyar dawama. Yace bari in gwada ma wata itaciya ta dawama wa mulkin la bala. Haka ce mata wai shajaratul khuldi, itaciyar dawama wa mulkin la bala, da kuma mulkin da bai gushewa shi kenan. Kamar yana so ya nuna mashi shi ma abin da ya sa ya samu matsala itaciyar cinki bai ci ba, saboda haka isauri ka cikan ji labarin. Eh? To abin da ya faru kenan, wa ƙasama kuma sai rance masu, kamar ya kalle su ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ina maku rantsuwa da Allah in kuka ci itaciyar nan shi kenan, shi yasa ma aka hana ku, ma na ha kuma rabbu kuma, ba dan komi Allah ya hana ku cinta ba illa an takuna malakai ne, sai dan kada ku zama masu mulki guda biyu. Malakai ne mala'iku ne mana, in an ce malakum da an ce malikaini masu mulki biyu, malakaini shi kuma mala'iku guda biyu, aw takuna minal khalidin. To yaya fadallahuma?
فدلهما بغرور.
Na'am.
فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناديهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Fadallahuma sai ya sabko da su daga muƙamin su bi gururin da ruɗe shi. Kaji lokacin da za a kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, an ce sun madana, sai mala'ikan ya kusa fata dalla ya yi ƙasa ƙasa. Ina fata an gane shi shine nan ma fadallahuma sai ya sabko da su daga matsayinsu amma bi gururin da rudi. Falamma zaqa shajarata, lokacin da suka ɗanɗani wannan itaciya suka ci itaciya kenan su biyu, falan mami zaƙa ashajarata su biyun ne, badat lahuma sau'atuhuma, sai tsirin tsirecinsu ya bayyana. Ana kiran sau'atun akan tsiraici na kowane ɓangare, na namiji da na mace. Dalili saboda yakan bak, in an ce asu'u abin da ke ɓata wa mutum rai, to kenan shi bayyana tsiraicin ba da niyya ba yana bakantawa mai tsirancin rai. Ina fata an gane, ko namiji ko mace, bayyana tsiraici ba da niyya ba yakan bakanta rai ga mai abun, shi yasa aka kira shi sau'a. Ina fata an gane. To shine badat lahuma sau'atuhuma, Sai tsirecinsu ya bayyana. Kenan suna cin itace, duk suturar da aka yi masu ta aljanna, take suturar sai ta zube kamar dai ka kwarara mata ruwan batur. Ka san in ka sa ma shadda ruwan batur gaba ɗaya kawai za ka ga kana ta tana da daddagiya tana zubewa. To shine su ma wannan itace da kasan asir suna ci, kowa sai dai gan shi tsirara. Waɗa fiƙa sai suka shiga, yakhsifani alaihima, suna liƙawa a kansu. Kaji an ce ana cewa faɗa fiƙa masahan Dusuki. To shine waɗa fiƙa sai suka shiga. In an ce ɗafiƙa kamar mutum ya ci gaba da yin abu. Yakhsifani alaihima min warqil janna, suna liƙa ganyen aljanna, shine suna ciro itatuwan gidan aljanna suna liƙa ma jikinsu. Wa nadahuma rabbuhuma, sai ubangijinsu ya kira su ya ce alam an hakuma, shin ban hane ku ba an tilkuma shajarati dangane da waccan itaciya? Wa aqulla kuma, ban gaya muku ba inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shaydan maƙiyi ne gare ku kuma mai bayyana ƙiyayya. Ta yaya?
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Take sai suka gane sun zalunci kawunan su. To abin da shi inda suka tsere mai kenan, shi da ya laihin shi yake ansa laihin ya tuba, su kuma da ya ziga su suka yi sai suka ansa laihin suka tuba. Ina fata an gane. Da haka kullum abin da Allah yake nema gabawa shine tuba. Ba wai an ce ba za ka yi laihi ba, dalilin yo istighfari dan an san za ka yi laihi ne, ba dan haka ba, ba dalilin ayo shi. Dalilin gina asibiti garin ku an san kun yi rashin lafiya. Ina fata an gane. Duk wanda kaga ya zo unguwarku ya kafa kemis, zaton mi za a yi rashin lafiya. In kaga an yi sallah asuba ya ki tashi, addu'a yake Allah ya sa dai ko dan zazzaɓi a dan riƙa yi. Da ka gama kemis na addu'a, me yake ni? Dan dai ba faɗi zai yi ba, amma meye manufa? In ya ce Allah buɗa, ya yake nihi? To shi ne abin da ya faru. Allah ya san za ku yi laifi sai ya kawo istighfari. Ina fata an gane. Yanzu baka ga wani ba sana'a shi likafani yake sai da shi kuma ga yamin yake nihi. Akwai mai sai da mukara ko ba sai da take ba? Yanzu ya ƙi ciniki, me yake nihi? Ka je manyan gari har gina kabari ake na saidawa, a yi dogo, a yi gajere, a yi matsakaici. Ga yaman me yake nihi? Abincin wani guban wani. Da ka ga mai mota janwai ya shiga masallaci yana addu'a, me yake nihi? So ke ai hadari, duk munin hadari. Mota ta dame ya zama ba ta jawuwa sam. Auzubillahi. To shine a nan sai Allah ya kawo istighfarin take, su kuma suka ce qala, shine ai fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. To qala sai suka ce dawa dawa, Adam da matarsa suka ce rabbana ya Allah zalamna anfusana, mun zalunci kawunan mu, shine zalamna anfusana, wa illam taghfir lana, Allah in baka gafarta mana ba, wa tarhamna, kaji tausayin mu, lanakunanna minal khasirin, za mu kasance daga cikin masu hasara. Da ya nadama sai Allah ya bashi kalmomin, shine fatalaqa Adamu min rabbi kalimatin, sai ya ce mi fataba alaihi. To a nan me yasa aka ce fataba alaihi? Ai su biyu ne, kamata a ce fataba alaihi ma. Dan an ce fatalaqa Adamu min rabbihi mi kalimatin, shi Adam ya anshi kalmomi daga wurin ubangijin shi, dan haka fataba alaihi, sai shi Allah ya anshi tubar shi. To dan me ba a ce fataba alaihi ma ba? Saboda ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, saboda inda kafar gaba ta taka, dan da Allah ya masa kashedin mace ya fala yukhrijannakum min aljannati fatashqa, kar ku yadda shedan ya hidda ku daga aljanna, in kun hita daga aljanna fatashqa zaka wahala. Dan me ba a ce fatashqiya za ku wahala ku bi ba? Saboda an san duk rigimar da za ta yi kanshi za ta kare ne. Saboda walin rijali alaihinna daraja, saboda su maza duk gwagwarmayar duniya Dan su Allah ya ɗora mawa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Shi yasa ko gidan haya za a kore ka, in ba a zuwa a gaya ma matarka, kai za a sallama mawa. In kuɗin ne suka kare ma, kai za a gaya ma. Kuɗin wuta kai za a gaya mawa, na ruwa kai za a gaya mawa. Duk wata matsala da za ta taso. Shi yasa duk wani saurayi da kaga yana kwambo yana fafa fafa, ku haɗa shi da wata. Hawa, ku haɗa shi da wata. To ai kana iya ganin shi ya kai niƙa. Da aka rasa mai kai niƙa, dole a bashi ya ce je kai niƙa don iyayen shi muka ta ƙarya. To shine nan aya take gaya mana. Qala habidu.
قال هبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
To wannan aya ta hiddo ma karatun fili, domin an ce qala ihbidu, ku sauka. Kalmai ba a ce ihbita su zama su biyun ba, kenan akwai shedan din a ciki. Ina fata an gane. Shi yasa na ce ma alƙaulu da baki ake ba wasu wasan kaɗai ba ne. To kaga nan sai aka ce ihbidu, ku sauka ku duka ku ukun kenan. Ba'dukum li ba'din aduwwun, kuna gaba da sashi, ɓangaren shedan da ɓangaren Adam. Wala kun fil ardi mustaqarrun, kuna da wata matabbata a bayan ƙasa a duniya, wa mata'un da ɗan jin daɗi, amma ba dindindin ba, ilahinin zuwa wani lokaci. Yace
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Ƙala, sai Allah ya ce fiha, a cikin ƙasa ta hayauna nan za ku rayu, wa fiha tamutuna, kuma cikinta za ku mutu, wa minha, daga cikin ƙasa kuma tukura juna za a hiddo ku. Hada Annabi Isa, hada Annabi Isa da aka ce wai car an ɗaga shi ya tai sama. Sai Allah ya ce a'a, ƙala fiha ta hayauna, wai fir ai ba kurciya bace. Fiha ta hayauna, ciki za ku rayu, wa fiha tamutuna, kuma cikinta za ku mutu, kuma wa minha, daga cikinta tukura juna za a hiddo ku kowa da kowa. Sai aka ce ai manzo Allah sadda zai je mi'raji ko mi'raji, ya biya sama, ya haɗu da Annabi Ibrahim, ya haɗu da annabi wane ne, ya haɗu da Adamu, ya haɗu da annabi, wai duk annabawa ne ya game da su sama. Suna nan ƙasa fa, sun rasu an ruhe su. Eh, kuma na ya riƙa nuna kabarin su. A wani abun bai kama da hankali ba. Sai ka ji an ce wai duk wanda ya je ziyara wajen manzo Allah, wai in kai mai sallama sai ya tashi ya ansa ya ce ma wani da wani. To yanzu kuma hana shi bacci kenan dai haka ne. Kuma wai duk wani maulidi da an girka shi to manzo Allah yana wurin. To ai ana iya maulidi 10 rana ɗaya. Kuma sannan daidai lokacin wanda suka je ziyara suka ce sun je kabarin shi ziyara, wurin hanko suka je ziyara kenan, bai nan ya taho nan wurin maulidi. Ni na hasa ko za a yi ƙarya a ɗanyi mai hankali wadda ta yi kama da a yadda. Ni kuma maulidi ma da aka yi shi rana ɗaya gani nake yayi kaɗan. Duka rane ku kullum ran maulidi ne, saboda shi manzon Allah an kira shi rahama ba a ware wata rana ba. To cikin rane ku sai ka ware ɗaya ka ce ita ce ta murna haihuwar manzon Allah. To sauran ta bakin ciki ce sauran ranakun. Ni duk ranar duniya ran maulidi kullum ka gani daga radda na fahimci Qur'ani cikin maulidi nake, daga nan har in mutu ci kullum cikin murna haihuwar manzon Allah nake. Ni rana guda ta min kaɗan. Saboda haka da ka ɗauko Qur'ani kana karantawa, littafin da aka ba wane ne? Murna ce nan kake yi dan ga ka yarda da littafin. Yanzu sanda naje ina kwami ina neman hada, ina riƙe ma wace rana ce yau, ba sai dai ina ga ana alwala juma'a ba in ce ko juma'a ta zo. Duk da kuma ka ɗauko tilawa kana yi ka shawo gangara cikin murna haka kake da farin ciki, duk dalilin manzon Allah ne. Dan shi ya kawo Qur'ani baka san da shi ba. Saboda ku kuma taƙaice mana abu ku ce yau ne ran maulidi, mu kullun shi muke yi. Ƙwarai ko mai da abun baya ne mu. Ya ce yaya?
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Ya ce ya bani Adama, ya ku ‘ya'yan Adam, ya ce ƙad haƙiƙa anzalna alaikum libasan, ƙad anzalna alaikum libasan. Allah ce mun saukan maku da sutura. To, a nan an ce anzalna alaikum libasan, mun saukan maku da sutura. To zai yi kana zanne kaga an yi ruwan babban riga? Ashe karatu ne a wurin. Kenan sharkot ne Allah ya yi maka. Auduga da ita ake sutura, ita auduga kuma tana buƙatar sai an yi ruwa daga sama. Kenan Allah ne zai maku ruwa daga sama. Idan aka yi ruwan ku shuka auduga, ita auduga ta fito, ku cire ta ku ɗunka sutura da ita. Shine sai Allah ya yanke magana kai tsaye ce kada anzalna alaikum libasa, mun san kan maku da sutura, yuwari sau'atikum, don ku ɓoye tsirecinku, kuma warishan ga ado na ita kanta sutura, a yi rigai, a yi mata aiki, a yi mata kwalliya, shine rish, a yi ita sutura kwalliya. Wa libasa taqwa, ga kuma libas sutura ta tsoron Allah, domin zalika khairun, sutura tsoron Allah ma ita ce mafi alkhairi. Saboda duk yadda ka sha sauran sutura in ba tsoron Allah kuma aikin banza ne, domin wuta kake kiwata mawa. Zalika min ayatin lahi la'allahum yazakkarun. Wannan yana daga cikin ayoyin Allah dan su mutane su wa'aztu. Akwai wanda kuma da ya zamto yin suturan nan da ana yi da sufi, an gane sufi ko? Da wabar, shine gashin raƙumi da gashin tumaki, wanda a da su ake saƙawa a yi amfani da su da sutura. Cikin malaman da akwai wanda suka fasara suka ce an zalna ɗin nan ai sabko da fatai ne daga jikin dabba. Ka gane karatun? Da aka ce an sabkar da sutura sai suka ce a ai sabkar wai an sabko da ita ne ba daga sama ba, daga kan dabbai aka heɗo ta. Ka gane? Suka sassafto da karatun. To duk da yana daga cikin faɗin aya, ina fata an gane. Ya bani adama la yaftinanna.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يريكم هو قبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Innahu inna Ya ce ya bani adama, ya ku ‘ya'yan Adam, a hirɗinku, la yaftinannakum shaitan, kada shaiɗan ya jarabce ku ya fitine ku, kama akhraja abawaykum, kama yadda ya fidda ubanninku guda biyu, min aljannati, daga aljanna. Yanzu anhuma, wannan a larabci ana rinjayar da uba akan mi? Akan uwa. A Hausa kuma ana rinjayar da uwa ne akan uba. A lokacin da aka ce uwayenka, to ana nufin uwa da uba. Amma in aka ce ubanni a Hausa, uwa bata shiga ciki ba. A Hausa zai zama kamar babanka ne da yayan babanka da kanin babanka. Amma da an ce iyayen shi, ana nufin me? Maza da mata sun shiga. To shi kuma a larabcin aka ce abawaikum, ana nufin uwa da uba, amma kalma abun ce in ka lura, kalma ce ta uba aka rinjayar da ita. In aka ce abawaikum, to ana nufin uwa da uba. Kenan an rinjayar da mi? An rinjayar da uba akan uwa. Ina fata an gane. Kamar walid, shi kuma kowanne na shiga ciki. Uwa ta shiga, uba ya shiga, domin mine ne? Mahaifi ne. Kamar walad, shi ma walad ɗa namiji sunan shi walad. Idan yarinya ce ma mace ana kiranta walad. Ina fata an gane. Shi yasa a UC sai ka ji ce in kana lahu walad. Ina fata an gane. Sai ya ce kama akhraja abawaykum min aljannati, a hirɗinku kar ku yadda ku bari shaidan ya fitine ku kamar yadda ya fidda ku daga aljanna, kamar yadda ya fidda ubanninku. Yanzu anhuma libasahuma, wato yana cire masu suturunsu, liyurihuma sau'atuhuma, dan ya bayyana masu da tsiraicin su. Shenan yayi masu sala suka ci itaciya, sutura ta fita daga jikinsu. Innahu, domin shi shaidan ya rakum, yana kallon ku, Huwa wa qabiluhu, da shi da jama'arsa, min haisu la tarawnahum, ta inda ku kuma ba ku ganin su. Inna ja'alna shayatin, lalle mun sanya aljanu, awliya'a, shaydanu, masoya ne, lillazina la yu'minuna, ga waɗanda ba sa imani. To a nan kada ka ce kai ba dan shaidan ba da yanzu muna cikin aljanna, da can za a haihe mu.
Haka ake ta.
Ko wata rana kaka sha ta gero kai wannan bayanin. Dama tun asali idan ka ɗauko tarihin na zancen Annabi Adam tun daga gindin Suratul Baƙara, mi tarihin ya fara da shi? Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil aljanna ko filmi, bai ce fil jannati ba, sai ce fil ardi. Kenan wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Allah cewa ya zan sanya wata halifa a bayan ƙasa. Ko da shi Adam shaidan bai hiddo shi ba, sai ya fito ta wata sala, saboda dama Allah ya yi niyyar kawo shi ya zama halifa ne a bayan ƙasa na isar da saƙonni. Ina fata an gane karatun. Sai ya ce wa iza fa'alu fahishatan.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها.
Inna Allah
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء.
Ataquluna uku.
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
To mu lura da wani karatu na mu maido hankalin mu kan shi. Wa iza fa'alu fahishatan, su miyagun bayi kafirai idan suka aikata alfasha, ƙalu sai su ce wajadna alaiha aba'ana, mu ubanninmu muka samu akan irin wannan aikin, don haka wallahu amarna biha, Allah shi ya umarce mu da wannan aiki, domin ba yin mu ba ne, mu ma haka muka tashi muka ga iyayenmu. To a nan ka ce Allah ne ya umarce ka, saboda haka idan ka ce haka dole ana da buƙatar dalili na cewa to ina ne Allah ya umarce ka da aiki kaza. Akwai almashi'atul qadariyya, akwai almashi'atul shar'iyya. Akwai mashi'a ta shari'a, akwai mashi'a ta ƙaddara. Mashi'a ta ƙaddara daban, mashi'a kuma ta shari'a daban. Mu maido hankalinmu kan wannan karatun. Na farko da Allah ya ce huwallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Tun wurin halitta asali Allah ya ce cikinku akwai kafirai, cikinku akwai mi? Akwai mu'mini. Wannan asalin kaddarawa kenan. Can Allah ya kaddara duniya in an zo akwai kafirai akwai musulmi. Ina fata an gane. To kuma Allah a kaddara shi ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wannan kaddara kenan. Ƙa'ida wasu ‘yan wuta ne, wasu ‘yan aljanna. To tun da haka ne, da wane da wane da wane da wane da wane su an ƙaddaro su cewa ‘yan wuta ne, kana iya lissafawa? Yana hannun wa? Abin da hannun Allah. Wane da wane ni wane da wane su kuma ‘yan aljanna ne. Kai a shari'ar da aka baka kana iya gano haka? To yanzu tun da baka iya ganowa kai kanka, kana iya ƙaddara cewa ga inda aka saka? To tun da gaibu ce kai ba a baka ikon gina hukunci kan gaibu ba, kakka ci gaba da shan giya da caca ka ce to ai ni Allah haka ya kaddara mani. Ai kai baka iya kaddara cewa kai an rubuto ka dan wuta ne ko an rubuto ka dan aljanna ne. To dole ka dawo kan almashi'atu shar'iyya, ka dawo kan shari'a. Ina Allah ya ce a yi, ina Allah ya ce a bari. Wannan nan za ka tsaya shari'ar da aka aza ka. Ina fata an gane. To a nan da suka ce wallahu amarna biha, Allah shi ya umarce mu. To wannan sun ɗauki shari'a ne sun ɗora kan ƙaddara. Domin idan ka ce Allah ne ya umarce ka, to dole ka kawo dalili. Sai Allah ya faɗa gaba ya ce ƙul gaya musu inna Allah la ya'muru bil fahsha. Ai Allah baya umarni da alfasha. A taquluna ala Allah ma la ta'lam. Saboda haka a ƙa'ida ba a kafa hukunci da ƙaddara. Ka sha giya a ce ma dalili mai ka ce haka Allah ya ƙaddara. Kai caca a tambaye ka ce to ai haka Allah ya ƙaddara. Hi haka Allah ya kaddara. Dama tun duniya yayi akwai waɗanda za su sha giya domin hawa wa yasaluna anil kamri, duk akwai, amma ka ji sunanka ciki. To ya kai ka ce ka sha?
Ko ka ji sunanka? Da Allah ya kawo labarin mazinata, ka ji sunanka? A'a, to aka kaje ka shiga karan bana. Don haka kenan kaddara daban, kuma ko alkali yau kotu ba a kawo mai hujja da kaddara. An ce ka mare shi, me yasa ka mare shi? Ka ce to haka Allah ya kaddara. Wannan kaga ka ɗauko almashi'atul mi? Almashi'atul qadariyya akan bagiran almashi'atul shari'a. Saboda haka shi alkali shari'a yake dama, sunan abin da yake shari'a. Da haka dole ka yi bayanin dalilin marin, ka ce to asali dalilin da yasa na mare shi, ranka ya daɗe, na zo bakin shago na tsaya, da na tsaya ya ce mani ba a fakin nan, ni kuma na ce sai na yi, saboda haka ya zo ni kuma muna gardama na dole he ka yi bayanin dai abin da ya faru. Amma in ka ce mai kaddara ce, to wannan zaka daɗe kulle. Ina fata an gane. To kulga ya musu inna Allah haƙiƙa Allah la ya'muru bil fahsha. To shine nan dalilin da cewa ba a kafa hujja da kadara, sai aka ce a taqulu da ala Allah ma la ta'lamun. In za ku riƙa faɗin abin da baku da masaniya akan shi, kai kaddarar da ka kawo, kai kana da masaniya an sa ka cikin can, to ya kai kake faɗin abin da baka da masaniya akan shi? To bari ka ji abin da Allah ya umarni da kashi.
قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون.
Waƙafin fariqan
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
mutakazu. Ka ji Qur'ani. Innahu muttakhadhu shayatin awliya min dunillahi wa yahsibuna.
إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Ka ji gaskiyar labarin. Yace qul ga ya masu amara rabbi bil qist, lalle Ubangiji na yayi umarni ne da adalci. Dan haka qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha kenan. Wa aqimu wujuhakum, ku tsaye da huskokinku ku yi sallah inda kulli masjidin, wurin kowane masallaci. Saboda haka ba zaɓe, duk masallaci masallaci ne, je kai sallah, ko na wace aƙida ne, da lokacin sallah yi alwala ka shiga masallaci kai sallah. Ai sunan masallacin masajidallahi, masallacin Allah ne. Ko kaga an rubuta sunan wani jikin shi, masjidu Ibnu Taymiyya, masjidu Ibnu Affan, masjidu wane, duk wannan rubuce rabi da su. In an je Qur'ani ake karantawa ai sallah. Saboda haka in ka je za ka yi ibada ko gaban gunki ne, a ce akwai coci, lokacin sallah ya kama, in za ka yi sallah ga gumaka aje, kalmar da kai kanta da ka ce la ilaha illallahu, ka kori gunkin koda yana aje gabanka. Ko baka gane ba? Sallah ya kama ka coci ga gumaka aje lahiya lau, yi sallar ka. Goshin in ya kama kusa da wani gunki, dan ture shi ma aje goshinka lahiya lau. Saboda a lokacin da ka zo sallah kaga da ka ce iyyaka na abudu, kana nuna ba ruwanka da wannan gumakan. Wa iyyaka nasta'inu, kana kore su ne. Na balle masallaci. Kakkai zaton wannan limamin da ke gaba wai shi zai an san ma sallah kai kai ma Allah. A'a, ko kaɗan. Sallar ka daban tashi daban. Duk wanda za ka bi sallar duniya kana da garanti akan shi. 13 dare ka san ina yake zuwa? Ka san 'yan sun ɗan da yake? Ina fata an gane. Saboda haka wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid, yan uwa musulmi, ko ina in kun je sallah ta kama ku ku yi. Masallacin kowa masallacin na Allah ne, shiga kai sallah. Sai ka yi mu'amala da al'umma ma za ka san ɗabi'unsu da halayensu. In ka zo isan masu da gaskiya, ka san me za ka faɗi su fahimta. Yanzu ka ɗauka 'yan leƙe-leƙen da muka yi na littattafan nan, akwai maganganun da ba don mun leƙa su ba, ba yadda za a yi mu san su balle su zama mana makami da za mu kira al'umma da shi. Kuma ba don mun san inda suke ba, an san mun sani. Wata rana muna iya faɗin wani abu mu ce mun ji an ce hadisi ya ce kaza, a ce ƙarya muke, ina wurin? Mu'amala da mutane da gwagwarmaya da sunan zaka ga kurakuransu, haka ga damar yi masu nasiha. Ina fata an gane.
Sai Allah ce wad'uhu, ku kira Allah, mukhlisina lahu ad, kuna masu tsarkake addini gare shi, kama bada'akum, kamar yadda ya kage ku babu ku, ta'uduna, haka kuma zai sake dawo da ku halittawa ta biyu a yi maku hisabi. Fariqan hada, wasu jama'a hada sun shiryu, wa fariqan haqqa alaihimud dalalatu, wasu kuma kalmar bata ta tabbata a kansu. Innahum muttakhadhu shayatin awliya'a min dunillahi wa yahsibuna annahum muhtadun. Domin sun riƙi shaidanu su an masoya koma bayan Allah, kuma a hakan su zato suke su shiryayyu ne. Yace ya bani adama.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Kaji mana, ya ce ya bani adama, wannan mun zo na uku kenan, ya bani adama gidan biyar. Yace ya bani adama, ya ku ‘ya'yan Adam, khudhu zinatakum, ku riƙi ƙawarku, inda kulle masjidin, wurin kowanne masallaci. Kenan akwai buƙatar kun shirya za ku je masallaci a sa kaya masu kyau. Akwai buƙatar a sa kaya masu kyau, zina ɗin nan su yi kyau kuma ya zama suna da tsafta. Inda kulle masjid, musamman za a je sallar juma'a, ya kamata ka ɗauko kaya masu kyau ka sa. Ranar juma'a malam bakanike a ɗan riƙe 'yan kaya masu kyau cikin 'yan leda. In an gama an fito ƙarƙashin mota kuma tun da juma'a za a je a ɗan canza kaya masu ɗan haske-haske, sannan ya taɓa masallaci. In an koma can gareji kuma sai a maida waɗancan na neman abinci. Ina fata an gane. Na tabbata in wata jawara kuka yi alkawari ta ce Asabar ka zo. To amma saboda Allah sai ka zo nan cikin sahu da kayan kanikanci don kana takaman neman abinci kake yi, kawai ka zo mana cikin masallaci dikin dikin ka jingina gaban gwanmu mu riƙa ganin kohon giris. To jinan wata aka khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ku riƙi ƙawarku inda kulli masjidin, wurin kowane masallaci. Kenan akwai buƙata a yi ƙawa. Wa kulu wa shrabu, ku ci ku sha, wala tusrifu, kar ku yi banna, innahu la yuhibbul musrifina, domin Allah baya son mabarnata. Yace
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
قل هي. Yanka shi. Yan saddin.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Sai Allah ce a tambayi duniya, qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, wane ne ya haramta ƙawa Allah wadda Allah ya fidda ta ga bayinsa, wa tayyibati, da daɗaɗan abubuwa, minar rizqi, na arziki? Wa ya hana ado mai kyau? Wa ya hana a ci abu mai daɗi? Ina fata an gane. Don haka zuhudu, ka ƙi duniya, lahira ta ƙi ka. Malaman zuhudu su ne suke nuna kar a ci abu mai daɗi, wai kar duniya ta shagalce ka. Ƙwarai kuwa malam Inga ya ce ya'ya ba za. Don haka Allah bai hana ba, hema aka ce qul hiya lillazina amanu fil hayatid dunya. Wannan na mumine ne a rayuwar duniya, khalisatun yawmal qiyama, sun keɓanta da shi ranar tashin alƙiyama. Saboda haka shi da sutura mara kyau da abinci mara daɗi, duka wannan a tilas ne ake yin su. In suka faru a tilas, shikenan ba yadda aka iya. Ina fata an gane. Sai a yi haƙuri, ci gaba da cin gahuhun kuka, ba manja, ba mai, ba komi. Wannan kai ka tabbata ba abin da ake so ba ne, kawai kamawa ta. To kawai a ci gaba da hanhuda ana addu'a har Allah ya kawo buɗi. Amma kar kai tsammanin wai yana cikin takawa, wai cikin abin da za a auna maka a ce wai yo bawan Allah, an talauci ne wannan, lalura ce. Kamar mutum ya rasa ido ko ya rasa kunne ko ya rasa hannu ko ya samu kuturta, kar ka ɗauke shi cikin bauta ne, lalura ce. To shi ma talauci lalura ne, in ya faru addu'a ake neman tsari da shi. Yawwa, kar ka ɗauke shi ka ce yana cikin ai Allah sarki bawan Allah bai damu da duniya. Damu da duniya. Gaya mani yadda za a yi ka je lahira ta kewaye baka bi ta duniya ba. Ha'a, akwai hanyar doshe? Ko da yake na ji akwai azumi express way, ko azumi express way da ake yi na banan nan shortcut, akwai hanyar wai Mashaya ne suka yi bayanin hanyar da ake bi ta doshe ta azumi, shine wai a sha Benylin maganin tari a tabbaci da rana, wai hanyar doshe ce kawai sai dai kaga an kira sallah saboda rana wai da ake yi. Wai hanyar doshe ce ba sai kayi zagaye ba, wai da kayi sahur sai ka sha shaye shaye kawai kai tabbaci an magariba. Aka ce masa sallah, suka ce a rama ko suke yi. In an sha ruwa sai su tashi su rama azhar da lasar. Bakar dabara, kai ka san bakar dabara. Subhanallah. Allah bai bari mutum ba aiki. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce kazalika nufassilul ayati, kamar haka muke rarrabe ayoyi, muke warware su daki daki, fasali fasali, liqaumi ya'lamuna, ga mutane waɗanda suke sani. Saboda haka kakkabi express way ɗin nan, sai dai in Allah ya kawo maka bacci na sadaka, wannan ba a hana ba, amma dai ka yi shaye shaye, a'a, duk abin da zai gusan maka da hankali Allah ya haramta shi. To a nan za mu dakata a tafsirinmu na yau, za mu karanta tambayoyi, muna fata Allah shi taimake mu.